Zaɓe ta ƙasa INEC ta ce mutum miliyan 2.5 cikin mutum miliyan 9.8 ne kawai suka kammala rijistar katin zaɓe.
Alƙalaman suna nuna cewa jihar Osun tana kan gaba. Jihar Kano take da kusan sama ɗan mutum miliyan 20, kuma alƙalaman ma ba su taka kara sun karya ba da ba su wuce mutane 150,000 da wani abu.
Lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi salewar majalisar dattawa kan tabbatar da jakadu 32, jam'iyyar ADC ta yi mamaki da Allah wadai da yadda gwamnatin jagaban ta shagaltu ga sha'anin siyasa ba ga kare rayukan al'ummar ƙasa Najeriya ba.
Gaskiya wannan abubuwan da suke faruwa a Najeriya abin Allah wadai ne. Lokacin da ake cikin tsaka da kashe mutane, ake sace mutane, amma gwamnati ta watsar da al'amuran da suka shafi rayukan al'umma da dukiyan al'umma da dukkan al'amuran al'umma.
Sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin, ya ce mutanen Kano sun manta da ruwan famfo, sannan asibiti babu likitoci da sauran ababen more rayuwa.
Makarantu da kujeru da wajen karatu da malamai da sauransu. Tsarin ruwan sha, yanzu an manta ma da famfo a Kano. Ka shiga asibiti ga likitoci da duk abubuwan da ake buƙata na rayuwa. To wannan tsari shi muka sa a gaba.
Sanata Barau I Jibrin, ko yadda ko kai yadda, ko i ɗauka ko kai i ɗauka, ina mamakin kwarancewarsa a siyasa, domin yana embarrassing ɗin kansa da kansa, amma ya kasa ganewa.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Haruna Umar Doguwa inda yake gwamnatin Kwankwasiya shi zai zo da labarin cewa an yi cushe-cushen dala. Gwamnatin fatin tana jaririya aka kama MD na Kasko, aka kama MD na Rediyo Kano, aka samu Chief of Staff na gwamnatin jihar Kano, aka samu Commissioner Higher Education da badakala.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce daga cikin 'yan Najeriya miliyan 9.89 da suka fara yin rijistar katin zaɓe ta intanet, miliyan 2.5 ne kawai suka kammala cikakkiyar rijistar. Daraktar wayar da kan jama'a Victoria Esther Messi ta ce jihar Osun ta fi kowa yawan sabbin masu rijista da lamba 2,251, sannan jihar Kano da 151,000 da kuma 604, jihar Imo ta samu 144,912, sai kuma jihar Sokoto da ta samu 141,526. Jihohin da suka fi ƙarancin masu rijistar sun haɗar da jihar Ekiti da Abia da Ondo da kuma jihar Enugu da Ebonyi. Jami'an INEC da masu sa ido sun ce babban dalilin gimin shine mutane da dama na fara rijistar ne amma ban samu damar kammala ɗaukan hoto da sauran bayanai ba. Haka shi ma jami'in huɗa da jama'a na INEC Welfare Oboga ya ce matsalolin aiki da kuma lokaci ma na hana mutane kammala rijista. Sannan wasu da suka fara ƙasashen waje ba su samu damar kammalawa ba bayan dawowa ƙasa Najeriya. Sai dai babban daraktan ƙungiyar rajin kare dimokuraɗiyya da muradun ƙasa sassa, Comrade Umar Hamisu Kofar na Isa, ya ce kamata ya yi hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ci gaba da wayar da kan al'ummar ƙasa Najeriya, musamman kan katin zaɓe da hakan ta nuna ba a maje an yi rijistar yadda ya kamata ba.
Cikin mutum miliyan 9 da kusan ɗigo 8 da suka yi rijista ta hanyar yanar gizo, bai fi cikinsu mutane miliyan 2.5 ne suka iya kammala matakan yin rijista ta hanyar yanar gizo. Kazalika alƙalaman suna nuna cewa jihar Osun tana kan gaba. Da duba jihar Osun, jiha ce wadda bata wuce mutane miliyan 4 ɗoriya zuwa miliyan 5 a al'ummar jihar ba. Jihar Kano take da kusan sama ɗan mutum miliyan 20, jiha mafi yawan al'umma a Najeriya ake kallon ta zo ta biyu, kuma alƙalaman ma ba su taka kara sun karya ba da ba su wuce mutane wato kusan 150,000 da wani abun fito. Ya kamata da gaskiya ci gaba da wayar da kai hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da tsarin voter education na ƙungiyoyi masu zaman kansu da wato kafafen yaɗa labarai da dukkanin masu ruwa da tsaki domin a inganta tsarin samar da katin zaɓe, kuma mutane su tururuwa wajen fita su yi katin nan, domin duk kokawar da ake ta yi na taɓarɓarewa al'amura da matsalar shugabanci da ake kallo, al'umma su yi amfani da matakan demokradiyya, wato shine zaɓe, kaɗa ƙuri'ar 'yancin su, su sauya abin da suke tunanin ake suke ganin ba a yi musu daidai ba, a samar da wato wakilai na garin da su iya tsamo wa ƙasar kitse daga cikin wuta. Amma shakka babu matsalolin da ake samu a tsarin yin katin zaɓen nan da koma bayan ake samu akan wasu jihohi masu yawan jama'a kamar jihar Kano.
Yana nuna cewa dimokuraɗiyyar Najeriya tana da cikin wani yanayi, domin zaɓe adon dimokuraɗiyya ne. A daidai wannan lokacin ana kallon abubuwa sun taɓarɓare sosai a cikin ƙasar, kuma hukumar zaɓen matakan da ta fito su na rijistar kamar ba su ba da dama ga mutanen da suke kamar yankunan karkara ba. Ana cikin wani yanayi da wayewar mutane da ilimin mutane da accessibility to internet, damar samun ta'ammali da kafafen sada zumunta da kuma kafar intanet ga al'umma, musamman mutanen karkara da na wasu yankuna, musamman yankin arewa. Ana kallon gaskiya wannan zai shafi samun adadin mutane su su rijistar zaɓe. Kuma lallai gwamnati ta shigar da mata hanyoyi cikin sauƙi cikin lunguna da saƙo na ƙasar nan, a samu mutane kowa da kowa ya je ya kaɗa, ya je ya rijistar zaɓensa, duk da cewa mutane suna shirin yin abin da ake kiran shi wato political apathy, ƙauracewa yin zaɓe sakamakon rashin cika alƙawarruka da kuma lalacewar shugabanci da wato riƙon sakainar kashi da shugaban da ake zaɓa suke yi da haƙoƙin al'umma. Amma duk da haka mutane kasi ƙasa a gwiwa, kasi fushi, kowa ya fita ya je ya katin zaɓensa a daidai wani lokacin. Wasu ma sun manta ana ci gaba da yin katin rijistar zaɓe a daidai lokacin ake tunkarar zaɓen shekarar 2027, kuma tuni an fara kaɗan gangan siyasa. Su 'yan siyasa suna can suna lissafin su na wane ne ba wane ne ba, da zaɓen cikin gida da sauran hanyoyin da suke bi na wato ɗarewa kan madafun iko. Shi kuma talaka an bar shi yana fama da abin da zai kai bakin salati da kuma samun kwanciyar hankali, zaman lafiya.
Comrade Umar Hamisu Kofar Na Isa kenan, babban daraktan ƙungiyar rajin kare demokuraɗiyya da muradun ƙasa Najeriya wato SSI. Gefe guda kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mika sabon jarin sunayen jakadu 32 ga Majalisar Dattawan Ƙasa Najeriya domin tantancewa da kuma tabbatarwa. Wannan buƙata ta zo ne a daidai sa'o'i 24 bayan da Majalisar Dattijai ta fara tantance jakadu uku na farko da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tura tun da fari. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ne ya karanta wasiƙar shugaban ƙasa a zaman majalisar a wannan rana ta Alhamis, inda ya ce Tinubu ya buƙaci 'yan majalisar su hanzarta duba sunaye domin tabbatarwa cikin gaggawa. A cikin wasiƙar, shugaba Tinubu ya buƙaci majalisar ta tantance tare da tabbatar da jakadu 32. Sabon jerin sunayen ya nuna sunayen mata guda 10, alamar ƙoƙarin gwamnati na ƙara daidaito tsakanin jinsi a fannin tura jakadu. Daga cikin jakadun akwai fitattun 'yan siyasa kamar Reno Omokri, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, tsohon mataimakin gwamnan jihar Lagos, Otumba Femi Pedro, tsohon ministan sufurin jiragen sama, Chief Femi Fani Kayode, tsohon gwamnan jihar Enugu Ifeanyi Ogunniyi da Sanata Jimoh Ibrahim da sauransu. Bayan bayyana sunayen, Akpabio ya tura jerin zuwa ga kwamitin majalisar dattawa kan harkokin ƙasashen waje domin tantancewa tare da umarnin a kawo rahoton cikin mako guda. Sai dai jam'iyyar ADC ta yi Allah wadai da yadda gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta shagalta ga al'amuran siyasa lokacin da al'umma tsoro ya yawa a cikin zukatansu tare da rushewar tattalin arziki ga kuma kashe-kashen mutane da sace mutane da 'yan bindiga ke yi, a cewar kakakin jam'iyyar ADC Honorable Faisal Kabir.
Gaskiya wannan abubuwan da suke faruwa a Najeriya abin Allah wadai ne. A lokacin da ake cikin tsaka da kashe mutane, ake sace mutane, mutane an rufe makarantu, ba a zuwa makarantu, mutane sun yi noma ba sa iya zuwa su ciro amfanin gonarsu, yunwa ta yi yawa, rashin aikin yi ya yi yawa, amma ga zaɓe saura shekara 2, amma gwamnati ta watsar da al'amuran da suka shafi rayukan al'umma da dukiyan al'umma da dukkan al'amuran al'umma. Gwamnati ta mai da hankali akan harkokin siyasa, inda abun bakin ciki ne yadda shugaban ƙasa a shekaran jiya nan ya kirawo coordinatocin shi na jihohi 36 da birnin tarayya Abuja, ya raba musu motoci, wanda wannan yana nuna cewa fa to fi duk halin da ake cikin nan bai dame shi ba. Abin da ya rage wa 'yan Najeriya shine su kawar da mutanen nan, su kawo mutanen da suka damu da rayuwar su, su kare musu dukiyoyin su, wanda mutanen da ba sata ba ce ko tafiyar da mulki ba ne a gaban su. Abin da yake gaban su shine ya za a tafiyar da rayukan al'umma cikin kwanciyar hankali, ya za kowa ya samu damar zuwa gona ya shuka abin da zai samu ci abinci. Amma wallahi wa'annan mutanen su Tinubu babu tunanin al'umma a zuciyarsu, babu tunanin mutane a zuciyarsu. Duba da yadda babu ruwansu da dukkan halin da ake ciki, inda wata ƙasar ce da shugaban ƙasa ko tunanin siyasa ma ba zai biyan su. Amma a kaga abin da shugaban ƙasar da yake tabbas yana nuna mana cewa shi kullum tunanin sa shine ya zai dawwama da mulkin Najeriya domin ya ci gaba da face dukiyar Najeriya. Ba damuwar sa ya za a talakan Najeriya su samu sauƙi ba, su fita daga halin kunci, yunwa, fatara da rashin aikin yi da ake ciki. Yan Najeriya, wannan abu ne wanda yake a fili akan cewa wannan mutanen wallahi a yanzu ma da suke da buƙatar ku zaɓe su ba su kare dukiyoyinku ba da rayukanku ba. Ina kuma idan kuka bari suka haure zaɓen 2027 suka ci zaɓe, wanda baban gaba ba su da wata buƙata a wajen da haka. Wannan duk mai hankali ya kamata mu ƙara shiga cikin hankalinmu, mu nutsu, mu tabbatar da cewa wannan mutanen 2027 faɗan ƙarshe ne. Dole mu fito mu kawar da wannan mutanen domin mu tsiratar da rayukanmu da dukiyoyinmu.
Honorable Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC mai hamayya da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sai dai shi ma guda daga cikin magoya bayan jam'iyyar PDP irin su Rabi Basar Daune na miƙa saƙon shawara ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da cewa muddin ana buƙatar ingantaccen tsaro, dole ne fa a sauke ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle.
Akwai buƙatar makusanta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu su ƙara ba shi shawara a yadda muka ga kamar yana ƙoƙarin ɗaukar matakin samar da tsaro, musamman a arewacin Najeriya, ta hanyar sauye-sauye, wasu sauye-sauye da ake. Mai girma shugaban ƙasa, ka sani a cikin wannan sauye-sauyen akwai wani wake guda ɗaya wanda matuƙar ba ka cire shi a cikin sabgar da ta shafi tsaro a Najeriya ba, to har ya zuwa yanzu da sauran matsala.
Ina waken kuma ya sunan waken?
Mai girma shugaban ƙasa, a kwanan nan mun ji cewa tsohon ministan tsaro Badaru Abubakar ya sauka daga mukaminsa, za kuma a maye gurbinsa da mutumin da ake ganin ya cancanta domin a fagen tsaro aka san shi. To mai girma shugaban ƙasa, wannan ƙaramin ministan tsaron matuƙar ba ka cire shi ba, Bello Matawalle, akwai sauran matsalar tsaro a arewacin Najeriya, musamman a nan North, duba da irin lokacin da ya kasance a gwamna an yi zarge-zarge iri-iri a kansa. Hasali yanzu da yake kan minista akwai zarge-zarge da yawa a kansa na kyakkyawan alakarsa da waɗancan mutanen da ake tsoro suke ta'addanci. Don haka mai girma shugaban ƙasa, ina mai baka shawara, lalle lalle ka haska fitilarka ka kallo abin da ke faruwa a cikin tsaron nan. Kwana-kwanan nan aka yi wani abu mai kama da wasan kwaikwayo, wai an ɗebe mutane a jihar Kebbi, wanda mutumin nan ya je, mutumin nan da ya ɗebe waɗancan yaran ya je ya dawo da su, ana zargin ba shi da wani mutum mafi alaƙa, mafi kusanci da shi irin Bello Matawallen nan. Don haka mai girma shugaban ƙasa, matuƙar baka cire shi ba, to akwai sauran
Wai a iya cewa wannan fahimta ce irin taku wanda ake ganin Matawallen nan fa ƙashin gwiwa ne wanda da kansa ma yake shiga daji domin tabbatar da tsaro a arewacin Najeriya.
To ai har yanzu a wannan fuskar tsaron babu wani ɗan adam da zai iya nuna maka ga wata rawa da ya taka. Don haka muke ba mai girma shugaban ƙasa shawara, matuƙar ana son magance matsalar tsaron nan, to a yi duk mai yiwuwa duk wanda aka ga cewa ana zargin sa a cire shi, a kawo mutumin da ya cancanta. Domin idan aka kalli wannan shi ministan tsaron nan, mutane da yawa ana taya masa fatan alheri da ganin ya cancanta. To muna fatan Allah ya taya shi. Don haka duk kuma wanda muka ga zai zama mara gurbi a ciki, mai girma shugaban ƙasa, shi ma a cire shi domin a kawo mutanen da suka cancanta a magance tsaro a Najeriya.
Matashi Rabi'u Basar Daune kenan daga jam'iyyar PDP ƙasa Najeriya. To wannan kenan. Mu dawo siyasar jihar Kano don jin irin wainar da ake toyawa. Mu fara da wasu cikin tsaffin shugabannin ƙananan hukumomi waɗanda suka musanta cewa suna goyon bayan Sanata Barau I Jibrin a matsayin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC, inda suka ce labaran da ake yadawa kan haka ba shi da tushe balantana makama. Sanarwar da tsohon shugaban karamar hukumar Sumaila karo na biyu Ibrahim Hamisu ya fitar ya bayyana cewa shugabannin ba su fitar da wanda za su mara wa baya a kakar zaɓe mai zuwa ba. Sanarwar ta kuma ce shugabanni daga Kumbotso, Sumaila, Bichi, Tarauni, Dala, Gezawa, Dawakin Kudu, karamar hukumar Ajingi, Karaye, Gwarzo, Gari, Kabo, Doguwa, Kura, Shanono da karamar hukumar Wudil ba su mara wa kowa baya ba tukunna. Haka kuma ya zama wajibi a daidaita rikicin cikin gida da ke damun jam'iyyar APC Kano. Sai dai a wata majiya mai tushe, Sanata Barau I Jibrin ya ce saboda rashin iya gwamnati mutanen Kano sun manta da ruwan famfo, sannan asibitoci babu isassun likitoci, don haka wannan tsari yana ɗaya daga cikin abin da zai gyara idan ya samu karagan mulkin Kano. Barau ya bayyana hakan a lokacin da tsaffin shugabannin ƙananan hukumomi suka kai masa ziyara kuma suka goyi bayan takararsa ta gwamna a zaɓen shekarar 2027.
Tsarin yadda za a dawo da martabar Kano, yadda za a dawo da ci gaba a Kano, yadda za a ƙara gina Kano, yadda Kano za ta zama ƙasa mai walwala da jin daɗi kamar yadda muka saba gani a da. Saboda akwai abin da Bature yake cewa denial, wato abu na faruwa amma ka rufe idanuwanka kan cewar ba sa faruwa, shine denial. Kowa ya san yadda Kano take a da, kusan kunnen doki ma muke da Lagos a tsarin ci gaban al'umma, a tsarin ci gaban ƙasa, harkar lafiya, harkar sufuri, harkar ilimi, harkar noma, harkar masana'antu. Da an kaje su Bompai, su ina ne, su Sharaɗa, ga kamfani nan har matan aure ma shiga kamfani suke su yi aiki samu. Amma yanzu lamari ya lalace, tsarin rayuwa ya zama wani abu daban saɓanin abu da sani a da. Kuma ga Lagos kullum sai gaba take yi, kuma muna da duk wani abu da Allah yake ba wa al'ummarsa ta yadda za zama sun samu walwala da jin daɗi. Amma saboda shugabanci mara nagarta ya jawo mun koma baya. To mun ɗauko tsari, an jawo ta tawaga babba wadda za ta kawo canji ga wannan tsari yana za a dawo da Kano ƙasa mai albarka, ƙasa mai ci gaba, ƙasa inda za a samu walwala, tsarin lafiya, ka shiga asibiti ka samu magani, ilimi, makarantu da kujeru da wajen karatu da malamai da sauransu.
Hanyoyi, tsarin ruwan sha, yanzu an manta mana famfo a Kano. Ka shiga asibiti ga likitoci da duk abubuwan da ake buƙata na rayuwa. To wannan tsari shi muka sa a gaba, kuma gashi ku kun fito kun nuna kan cewa kuna ta da wannan tsari 100%. Wannan lamari ba siyasa ba ce, magana ce ta kishi, magana ce ta kan cewa ka tsaya akan al'ummarka. Wannan shi ne abin da musa gaba. Kuma gashi kun fito tun asuba, ba ma tun safe ba, tun asuba kun shiga cikin wannan tsari. To haka ake so. Kuma ina tabbatar muku insha Allah nasara ta mu ce. Kuma nasarar ta samu ku waɗannan da kuka shigo tun asuba, ba tun safe ba, tun asuba, kan cewar kuna tare da al'umma, da duk wani yake wannan tsari tare da al'umma. Kuma duk wani tsari za ka ɗauko an kai da Allah shi yake yi, ka tattara hankalinka ka tsaya akan gaskiya, to insha Allah kana tare da nasara. Mun yi haka a baya, ba su ɗaya ba su biyu ba su uku, inda muka tsaya akan gaskiya kuma Allah ya kai mu gaci. To kada a ji tsoro, kada a ji wani abu, tsari ne na ƙasa ma gaba ki ɗaya.
Sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin kenan, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Ƙasa Najeriya. Sai dai ɗaliban siyasar duniya irin su Ibsa Bashir Hayatu Jantile sun ce dole ne fa su ba wa Sanata Barau shawara cewa ko ya ɗauka ko kai ya ɗauka, yana daɓa wa cikin wuƙa a siyasance. Ga dai Ibsa Bashir Hayatu Jantile.
Sanata Barau I Jibrin, ko yadda ko kai yadda, ko i ɗauka ko kai i ɗauka, sai wata ran ya ce na faɗa. Ina mamakin ƙwarancewarsa a siyasa, domin abubuwan da suke faruwa yanzu ya kamata ya koma abin da Bature ke kira drawing board, ya kalli cewa shin tsarin da ake tafiya ike tafiya da shi daidai ne kuwa, domin yana embarrassing ɗin kansa da kansa amma ya kasa ganewa. An tattara tsofaffin kwamishinonin Ganduje gaba ki na shekara 8, sun zo sun gan shi a Abuja, ya yi jawabi, ya musu alheri, bakin su ya nashe nashe da man shanu, sun ga dala, sun ga naira, sun ga alheri ko ta ina, wanda Barau wannan halinsa ne. Suka taya suka ce duk tsohon kwamishinonin Ganduje sun yi endorsing ɗinsa ya fito gwamna. Aka yi tafi, aka buga a jarida. Ƙasa da awa 24 sai ga wasu tsofaffin kwamishinoni sun ce wannan abin da aka yi ba da su aka yi ba, domin su taron da suka zo taro ne na abinsa na uba a jam'iyya ya kirawo, ba su zo don su endorsing ɗinsa ba. Kaga embarrassment na ɗaya. Embarrassment na biyu again, aka ƙara tara 'yan majalisun jihohi tsofaffi an da Ganduje, su ma suka yi nashe nashe, bakin su da man shanu ya nashe nashe. Sanata yi musu alheri, halinsa ne, ya saba, wani ba wanda zai ce baya yi. Nan ma suka ce sun yi endorsing ɗansa, shi ma ɗan takarar gwamnan su. Bayan wasu awoyi haka wasu 'yan majalisun jihohi suka ba da sanarwa, suka ce su ba wannan ce ta kai su ba, su ma a matsayin uba suka zo, su ba su endorsing ɗansa. Yanzu gashi jiya tsofaffin ƙananan shugaban ƙananan hukumomi ƙarƙashin jagorancin algon ɗinsu Baffa ta kai abokina, su ma suka zo suka yi zance, suka yi zance, suka yi wa DSP zance, nan ma suka yi nasha nasha, kowa miyar su zai je idan miya a gida ya tafi aljihunsa kace kace. Wannan halin Sanata Barau ne, ya saba, na sani. Suka ce sun yi endorsing ɗinsa fito takara, aka yi tafi, aka yi zance. Bayan wasu awoyi daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin wasu sun nuwa suka yi press conference a Kano, suka ce wannan ba da su aka yi ba. To gaskiya idan dai takarar nan ta gaskiya ake yi, to wannan abubuwan da ake yi, mai girma Sanata Barau yake yi, yau a ce kaza, gobe wani ya karyata, yau a ce kaza, gobe wani ya karyata, ko ya yadda ko ba yadda ku gaya mar a siyasa, wannan matsala yake kara masa, domin ba a shiga zaɓe da takara da divided house. Ya koma ya kalli cewa a cikin gidansa akwai wanda suke amfani da wannan tsarin suna samun dan wani abu, ba don Allah suke ba, amma shawara ce, Allah ya gani, ko yadda ko kai yadda, ko ya ɗauka ko kai ya ɗauka. Bashir Jantala ya faɗa, kuma ni faɗa gaskiya a guri na bana tsoron kowa ya ce wani abu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya gama mun komai a hadisi, ya ce illa sidiqa ya hadi illa birra, illa birra ya hadi illa janna. Gaskiya tana ba nagarta, nagarta tana ba da aljanna. Ba na buƙatar mai girma Sanata Barau ko wani magoyan bayansa ya ce na yi daidai ko ban daidai ba. Kawai Allah ya nufe ni na faɗi gaskiya, kuma na faɗa.
Ifsa Bashir Hayatu Jantile kenan, ɗalibin siyasar duniya. Idan muka ajiye wannan batu daga yankin karamar hukumar Nasarawa kuwa, mun karɓi bakoncin matashi Musa Idris Musa, wanda ɗaya ne daga cikin mutane 100 da suka amfana da koyon gyaran sola da kuma haɗa ta a ƙarƙashin Abba Aliyu Abubakar Foundation.
Ina mai nuna godiyata da farin ciki ga wannan sana'a da aka koya mana a matsayinmu na matasa, wanda ake gani su matasa su ne kamar ginshiƙin al'umma. Idan matasa suka gyaru, kamar al'umma sun gyaru. Gaskiya wannan bawan Allah Abba Aliyu ya yi ƙoƙari matuƙa, ba kuma wannan ƙoƙarin shi na farko ba. Wannan ƙoƙari ne wanda ake shi mataki mataki mataki, kuma duk akan matasa ne. Burinsa ya za a yi matasa gobansu ta kyau, ta haskaka, especially ma da ya zo Ya samo wannan abubuwa, sai ke ƙoƙari cewa wani matasa yake buƙatar su je wani mataki kamar matasan yankinsa na jihar Kano. Ya yi ƙoƙari bila adadin akan matasan jihar Kano ta fannoni daban-daban. Mika saƙon godiya mara misaltuwa akan wani abubuwa da ya koya mana na sana'a wanda za mu dogara kan kula da ƙannenmu, mu ma mu amfana wa waɗansu wanda za su taso a ƙarƙashin mu. Don wannan sana'ar ba wai iya ta mutum ɗaya ne ya samu ya ci da kanshi kaɗai ba, dan akwai waɗansu al'umma kai ma za ka taimakawa daban-daban, har al'umma yankin kama za ka iya ɗiba waɗansu ka ɗauke su aikin, waɗansu ka musu kaza, waɗansu zama ɗan riƙe ma kaza, wani kai hatta almajirin unguwa kuma ya ka taimaka mai da sadaka san dalilin wannan aiki. Haka abu ne wanda ya wanda ba zai ƙare ba, continuity ne, abu ne wanda zai ta hayayyafa, za a ce da Hausa suke cewa zai ta hayayyafa. Gaskiya dai wannan mutumin ba iya abin da za mu ce mu sai mu ce mun gode, mun gode. Allah ya sa abin da ya mana mu ma mu sa a ranmu za mu iya saka mana mafificin alkhairi ga wannan, kuma bukatun su na alkhairi Allah ya cika mana. Allah ya bashi matsayin da ya wuce wannan da zai ci gaba da taimaka al'umma na Kano da Najeriya baki ɗaya. Eh, gaskiya hakan zai rage saman banza mutuƙa, dan da ya ɗau kuɗi ya baka kware koya ma sana'a, dan in ya baka kuɗi ka cinye, gobe ka dawo inda kake zaune, zaka ci gaba da abubuwan da bai kamata ba. Amma yau an koya ma yadda zaka yi sana'a, zaka san meye kanka biya ma za ya rayuwarka za ta kasance, za ka tsara rayuwarka, haka zo ka tsara rayuwar wani. Wani ma ta dalilin wannan za ga ya mallaki iyalai, wani ta dalilin wannan za ga ya ɗau nauyin wa'yansu ta dalilin sa kenan. Kaga ka samu kayi wa'yansu abubuwan da za su taimaka al'umma, za ka amfana wa society ɗinka sosai. Dan na tabbata ko society ɗinka aka zo aka ce ana buƙatar wata sola ko a asibiti ko waye, za ka iya zuwa kai aikin nan kyauta, saboda dalilin sa ya koya ma sana'ar da za ka iya amfana wa al'umma da kake wakilta ta ɓangaren ka. Gaskiya wannan abubuwan muna farin ciki da shi sosai sosai, sai dai Ubangiji Allah ya biya sa lada da mafificin lada kan wani abubuwan da ya
Matashi Musa Idris Musa kenan, ɗaya daga cikin matasa 100 da suka amfana da koyon gyaran sola da kuma haɗa ta ƙarƙashin Abba Aliyu Abubakar Foundation. Shi kuwa shugaban ƙungiyar APC Media Forum, Honorable Sale Kala Kawo, ya shigo da wani mamaki da tambihi ga kwamishinan ruwa, Honorable Gwani Ali Haruna Makoda.
Gwamnatin jihar Kano in an kalubalance ta za ta turo waɗanda za su bata kariya a ɓangaren da suka kalubalance ta. Don Allah su nemi mutanen da suka cancanta su bada kariya, su bata kariya. Yanzu kariyar da mai girma kwamishinan ma'aikatar ruwa izo i bayar a kan kalubalen da mai girma kwamishina tsoho na ma'aikatar yaɗa labarai Malam Muhammad Garba i kalubalanci gwamnatin jihar Kano, na ji kunya, na yi mamakin yadda wannan kariya ta fito daga bakin kwamishina kamar mai girma Haruna Umar Doguwa, domin inda kalubalen yayi gabas, ita kariyarsa ta yi yamma, wadda ba haka ya kamata ya zama ba.
Amma hakan da yake nuna muku cewar kamar tambayar ko kuma amsar ta yi muku ciwo kenan.
Ba ciwo ta yi ba, kawai abin takaicin shine ya za a yi a ce gwamnati ta jiha wadda take da gwamna da mataimakin gwamna, take da dukkanin wani parastatus na gwamnati, a ce waɗanda za su ba da kariya in an kalubalanci gwamnati ba san ta ya za su ba da kariya ba. Ya za a yi a ce an kalubalanci ma'aikatarka a matsayinka na kwamishinan ruwa cewa naira ɗaya ba a kashe ba a bajet ɗin shekarar da ta gabata da aka gabatar don ƙoƙarin samarwa al'ummar jihar Kano ruwa, da sai ka zo ka faɗi ƙalubalen da ya sa ba a kashe wannan naira ɗayan ba, ba a kashe ko sisi ba, sai ka zo ka faɗa. Ba maganar ka zo da laifi da ku kullun laifin ku akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake. Yanzu ka zo kana magana a ciki har kana kalubalantar Ganduje cewa an yi cushe-cushen dala, an yi menene. Yanzu wanda yake gwamnatin Kwankwasiya shi zai zo da labarin cewa an yi cushe-cushen dala ko kuma wani abu. Gwamnatin fatin tana jaririya aka kama MD na Kasko da Badakala, aka kama MD na Rediyo Kano da Badakala, aka samu Chief of Staff na gwamnatin jihar Kano da Badakala, aka samu Commissioner Higher Education da Badakala, duka zargin sa ake da waɗannan abubuwan. Banda wannan aka zo aka samu kuɗin Novamed naira miliyan goma goma da aka ringa ɗauka. Banda wannan yanzu a cikin kwanan nan shugabannin ƙananan hukumomi guda nawa majalisar dokoki ta dakatar saboda dai wannan irin zarge-zargen da ake musu.
Amsar wai ta muku wato ciwo ne saboda ana ganin ai tare aka gwamnati da shi, shi isa ya zo ya baku wannan amsa.
Ba magana ce ta tayi ciwo ba. Yanzu da aka zo aka kalubalance ka a ma'aikatar ka, sai ka zo ka ce kun yi odar injinan da za a ba da ruwa, in an zo aka ga injinan nan misali ba su dace da su biyo al'ummar jihar Kano irin wannan ruwan ba, an mai da su, an samu delay, an yi kaza, an yi kaza. Ina ganin ka zo da abin da zai zama karɓaɓɓe ga al'umma, ba ka zo da irin wannan shirbicin da za ka zo kana magana kana in ina ka ma kasa faɗar abin da ya kamata ka faɗa ba.
Honorable Sale Kala Kawo kenan, shugaban kwamitin koli kuma shugaban ƙungiyar APC Media Forum da ke nan jihar Kano. Wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safiyan Alhassan da kuma ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun wadda ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.